Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu gagarumin sanarwa da kuma wasu muhimman rahotanni da muke ɗauke da su kai tsaye daga can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda dai da farko dai za dai ku je ta gwamnatin Nijar ɗin ta soke ma wasu kamfanonuwa da kuma wasu direbobi lasisi sama da mutum 30 waɗanda dai suke jigilar man fetur daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zuwa can ƙasar ta Mali, inda wasu suka ƙi amincewa su ringa kaiwa ƙasar ta Mali man fetur ɗin. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda a duk a cikin ƙasar ta Nijar ɗin za ku ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta soke ayyukan ƙungiyoyin agaji masu zaman kansu guda 2,000 na ciki da wajen ƙasar. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su, musamman ma kan wannan sabon kuɗin harajin da gwamnatin Nijar ɗin ta tabbatar da shi a matsayin doka. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda tsohon ministan man fetur ɗin cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya dai samu nasarar shaƙar 'yanci bayan da ake tsare da shi na tsawon kusan shekara ɗaya. Sannan kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni da dama. Ku dai kawai masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, da kuma irin abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan kwanan tasha tawo mai suna Gido 24 TV, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin Nijar ta dai soke lasisin motoci da suka kai wa ƙasar ta Mali man fetur. Gwamnatin Nijar ta soke lasisin kamfanonin sufuri sama da guda 30 da kuma na direbobin manyan motoci sakamakon ƙin yarda su kai mai zuwa makwabciyar ƙasar Mali bisa dalilan tsaro. Ƙungiyar JNIM, wadda ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida, ta kakkaɓe takunkumin hana shigar da mai cikin ta kakkaɓe takunkumar hana shigar da mai cikin ƙasar Mali, abin da ya janyo mummunan ƙarancin mai na fetur tun daga watan Satumban na wancan tsohon shekara da muka fita. Lamarin ya shafi harkokin sufuri da kasuwanci da rayuwar yau da kullum a cikin ƙasar. A watan Nuwamba, Nijar ta samu nasarar tura tankokin mai har guda 82 zuwa ƙasar ta Mali ƙarƙashin rakiyar dakarun sojoji. Sai da duk da wannan yunƙuri, mayaƙan masu iƙirarin jihadi sun ci gaba da kai harare kan ayarin motoci da ke ƙoƙarin shigar da man zuwa ƙasar ta Mali, abin da ya ƙara tsoratar da direbobi da kuma kamfanonin sufuri, wanda hakan ne ya sa wasu suka fara tsorata, wasu kuma suka fara gujewa daga kai mai can ƙasar ta Mali ɗin. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar JNIM na kai harare kan motocin mai ne a matsayin wani ɓangare na yunƙurinta na raunana gwamnatocin ƙasar ta Mali ɗin. Sakamakon ƙarancin man, filin jirgin saman Bamako ya soke tashin wasu jirage a 'yan kwanakin nan. Nijar da Mali da Burkina Faso duk ƙasashen ne da ke ƙarƙashin mulkin sojoji bayan mulkin, kuma sun haɗa kai a ƙarƙashin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel, wato AES. Ƙasashen sun kuma nisanta kansu daga ƙungiyar ECOWAS yayin da suke fuskantar ƙalubalen tsaro da na tattalin arziki a wannan yanki na Sahel ɗin. A yanzu haka dai gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa ya zama dole ta ƙwace lasisin wasu mutane waɗanda suka ƙi amincewa su kai mai ɗin zuwa ƙasar ta Mali. Sai dai wasu na martani akan cewa bai fa kamata a ce gwamnatin Nijar ɗin ta soke musu lasisi ba duba da yanayin tsaro, inda kuma wasu ke ganin cewa eh, soke musu lasisin kamar shine fa abin da ya fi dacewa. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Haka kuma zalika dai Nijar ta soke ayyukan ƙungiyoyin agaji masu zaman kansu mutum 2,000 na ciki da wajen ƙasar. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta soke ƙungiyoyin ne masu zaman kansu, ciki har da na agaji kusan 2,000, sakamakon cikar wa'adin da aka ba su domin su gabatar da cikakken rahoton dangane da ayyukansu. Wannan dai lamari ne da ya haifar da muhawara a ƙasar, inda wasu ke ganin cewa matakin zai iya haddasa matsaloli ba ƙungiyoyi kawai ba, har ga gwamnati da kuma al'umma. Rukayya Abba Kabara kamar da ta ɗauke da wasu ƙarin rahotanni akan irin yadda al'umma da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su da kuma irin yadda wasu al'umma da dama ke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin akan wannan matakai. Haka kuma zalika dai duk dai a cikin ƙasar ta Nijar, inda tsohon ministan man fetur Nijar ya shaƙi iskar 'yanci bayan ɗaurin shekara guda. Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar sun ce tsohon ministan man ƙasar Da sojoji da ke mulki suka kame Muhammad Mustapha Barke ya shaƙi iskar 'yanci bayan shafe shekara guda a tsare, sai dai ba tare da bayanin laifin da ake tuhumarsa ko kuma masa hukunci ba tsawon wannan lokaci. Wato dai ba a bayyana takamaimai hukuncin da aka yanke masa ba har tsawon wannan lokaci na shekara ɗaya. Bayanai sun ce tuni tsohon minista Barke ya gana da iyalin shi, kamar yadda tsohon hadiminsa ke shaidawa manema labarai a ranar Talata da ta gabata. Makonni bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a cikin ƙasar cikin watan Yulin shekara ta 2023 ne suka naɗa Barke a matsayin ministan man fetur, gabanin kama shi da kuma ɗaure shi ba tare da sanar da dalili a wancan lokacin ba. Mahukunta na Nijar, waɗanda ba su bayyana laifin da suke tuhumar Muhammad Mustapha Barke ba, haka zalika ba su gabatar da shi gaban kotu don amsa wata tuhuma ba. Bayanai sun kuma sun sanar da dalilin sakin shi a halin yanzu. To sun sake da dalilin sakinsa a halin yanzu. Zuwa yanzu ministocin man fetur har guda uku jamhuriyar Nijar ta yi cikin shekaru 2 na mulkin sojoji da suka kifar da gwamnatin fararen hula. Akwai dai zarge-zargen rashawa da karkatar da kuɗaɗe da suka dabaibaye sashen na man fetur a Nijar, lamarin da ya dasa sarƙaƙiya ga duk wanda ya karɓi ragamar jagorancin wannan sashe, inda a yanzu dai gwamnatin Nijar ɗin sun sassauya kusan ministoci har zuwa uku kenan tun daga samun nasarar da suka yi na soke gwamnatin fararen hula a cikin ƙasar. Haka kuma zalika dai rudani kan tsananta dokar haraji a kasafin kuɗin cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Al'ummar Nijar dai yana mayar da martani mabambanta dangane da sabuwar dokar haraji da aka tsananta a kasafin kuɗi na shekara ta 2026. Al'umma na ganin gwamnati ta tsananta sosai ta la'akari da sabbin dokokin harajin da ta shigo da su domin cike giɓin kuɗaɗen da take buƙata na muradunta. Tun bayan juyin mulkin da aka yi na ƙasar ke fama da matsalar tattalin arziki, duba da ƙangin takunkuman da suka biyo baya, wanda take ƙoƙarin tada komaɗar da take fuskanta haɗi da matsalar tsaro, inda ƙasar ke buƙatar kuɗaɗe. Wannan ne ya kai ga gwamnatin fitar da matsalar tsaron da ƙasar ke buƙatar kuɗaɗe. Wannan ne ya kai ga gwamnati a tsarin kasafin shekarar bana ta shigo da sabbin harajin da mutane ke ganin sun yi tsara. Gwamnatin ta shigo da wannan sabbin tsare-tsare. Wannan ne ya kai gwamnatin a tsarin kasafin shekarar bana ta shigo da sabbin harajin da mutane ke ganin sun yi tsanani sosai fiye da na shekara ta 2010, da al'ummar ƙasar ke ganin kama hakan ya tsanani sosai fiye da na shekara ta 2018, lokacin da ya haddasa cece-kuce a ƙasar. Yanzu haka wannan batu ne ya mamaye hirarrakin jama'a, inda ake samun mabambantan ra'ayoyi. Kasafin dai na bana na shekara ta 2026 na zaman tsumagiyar kan hanya ta la'akari da yadda dokokin ba su bar kowa ba, hatta albashin ma'aikatan gwamnati zai ji a jiki, kamar yadda Bubakar Idrisa Kado, ɗaya daga cikin masu goyon bayan mulkin sojin, ya bayyana. Ko da yake a shekara ta 2018, lokacin da gwamnati ta shigo da wasu sabbin harajin, ƙungiyoyin fararen hula da na ƙwadago sun nuna ƙin amincewarsu da matakin ta hanyar zanga-zanga. To sai dai a yanzu yanayin ya sha bamban, duk da cewa harajin ya shafi albashin ma'aikatar, in ji Alasan Abubakar na ƙungiyar Sinesep. Bisa ga muradun da gwamnati ta gabatarwa a wannan kasafi na shekara ta 2026, tana buƙatar aƙalla kusan biliyan 3 na sefa domin gudanar da ayyukanta da ma sauke faralin da ke kanta na kusan sama da kaso 80. Kuɗaɗen da za su fito ne daga ɓangaren laho da haraji domin cike giɓin sama da miliyan 400, sama da miliyan 400,000, abin da ke zaman ƙalubale ga gwamnatin ƙasar ta Nijar. Inda al'umma da dama ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Wasu na ganin cewa eh, tabbas dole fa sai al'umma sun kai zuciya nesa idan aka yi la'akari da halin da ƙasar ke ciki da kuma irin yadda ƙasar ke yunƙurin tsayawa da ƙafafunta. Domin idan aka yi duba, ko da matashi ne yunƙurin ganin ya bar gidansu ya tsaya da ƙafafunsa, to fa dole ne zai ɗan ji a jikinsa. Inda wasu ke ganin cewa kamar a wannan ba abu ba ne wanda 'yan Nijar ɗin za su ta cece kuce, tunda sun san a wani irin hali ƙasar tasu take ciki, kuma kazalika sun san a wani hali ƙasar su ta sa a gaba. Domin duk ɗan Nijar ya san cewa babban burin gwamnatin Nijar shine ta ga Nijar ta tsaya da ƙafafunta, irin yadda al'umma da kuma mutanen da za a haifa nan gaba su dinga alfahari da ƙasar ta Nijar ma baki ɗaya.
Wanda hakan ne dai sa gwamnatin Nijar ake ganin cewa kamar tana fito da wasu sabbin tsare-tsare, kuma duk wannan tsare-tsaren da wannan salo-salo din tana fitar da su ne domin ci gaba da kuma kwanciyar hankalin ƙasar ta, domin kun san cewa duk tsanani akwai sauƙi, duk tsanani yana tare da sauƙi. Kuka yi duba da halin da Nijar ɗin ke ciki, irin yadda take ci gaba da hannun riga da duk wasu ƙasashe da ke taimakonta kuma suna sace mata albarkatu. To fa yanzu Nijar ɗin so take ta fara taimakon kanta da kanta ne, ta tsaya da kafafunta, inda wasu ke ganin cewa duk wasu abubuwa da gwamnatin Nijar take bijirwa da su bai kamata al'umma tsaya suna cece ku ce kai ba, kamata ya kawai su bi tare kuma da yau gwamnatin fatan alkhairi.